Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya gaba ɗayanmu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, kuma cikin ikon Allah yau na zo muku ne da maganin ciwon olsa wanda mutane suna ta bayani a kan shi, wasu ce yunwa ne, wasu ce ciwo ne. To ga dai ɗan abin da za mu iya furta muku, a je a jaraba a gani bi iznillahi. Kafin mu ba da shi maganin ciwon ulcer ɗin, wato alamomin ulcer yadda za ka gane kana da ita shine za ka ji ciwon baya, ciwon ƙirji, zafin ciki haka, da kuma bayan gida mai tare da majina, da kuma yawan zafi a ciki. So yadda za a magance shi ciwon ulcer ɗin shine, da farko dai za ka samu garin habbatus sauda cokali 10, za ka samu garin tafarnuwa cokali 7, sai garin girfa cokali 1, sai ka haɗa su guri ɗaya, sai ka cakuɗa. Sai ka samu zuma lita 1.5, sai ka juye wannan zuma a cikin wata roba ko wani kwano mai tsafta. Sai ka ɗauko wa'ancan garurrukan magungunan, sai ka juye shi a cikin wannan zuma, sai ka juya. So sai a riƙa shan shi da safe cokali 1 kafin a ci abinci, bayan awa 1 sai a ƙara cokali 1. Sannan idan mutum zai kwanta sai ya amfani da cokali 1. To haka za a ci gaba da yi, a ci gaba da yi, insha Allahu rabbi har a samu waraka. Bi iznillahi rabbi, in dai mutum ya ci gaba da yin wannan abin da muka faɗa, in Allah ya so, bi iznillahi rabbi zai samu sauƙi kuma zai samu waraka. Maganin ulcer kenan fi sabilillahi. So da fatan za a riƙa subscribe ana sharing ɗin shi domin al'umma su ma su ƙaru. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani makon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.